Sai qaulullahi azza wa jal. Ina jin haka ne ana ko anaku kuma haka ne ko? Malam bai wa abun babi ba. Qaulullahi azza wa jal, faɗin Allah madaukakin sarki, washu'ara yattabi'uhumul ghawuna. Mawaƙa ba masu bin su sai batattu daga cikin mutane. Al-ghawuna su ne azza'iluna anil haqq, mutanen da suka karkace suka bar gaskiya da gangan. Kaga Allah ya ce washu'ara ko yattabi'uhumul ghawuna, sai Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Ba kwa ganin su a kowane gurbi, kowane wadi, kowane ɓangare inda suka kutsa kawai yahimuna, sai dai su shiga su yi zamba, su yi waƙa, su ci mutunci. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna ko za kuma su dinga aikata abin, faɗin abin da ba ma su aikatawa su mawaka, ya fi ƙarfin aikin su. Illal ladina mi amanu wa amilus salihat, waɗanda ba a zargin waƙar su su ne waɗanda suka haɗa waƙar tasu da imani. Duk abin da za su suna ɗora shi akan wazani na imani, ya dace da addini za su, bai dace da addini ba za su yi watsi da shi. Su ne illal ladina me amanu wa amilus salihat, suka ayyuka na ƙarai. Ina fata an binci wannan. Wa zakarullaha kafiran, suka ambaci Allah mai da yawa. Wantasaru min ba'di ma zulimu, suka yi amfani da waƙarsu suka nema musulunci nasara bayan da an zalunci musuluncin ta hanyar waƙa ɗin, sai suka mayar da martani. Ina fata an binci wannan. Suka mai da waƙarsu makami ce ta kare addinin musulunci, ba sukar addinin musulunci ba. Sai Allah ya ce wa sayalamu alladhina zalamu ayyan munqalabin yanqalibun. Lalle waɗanda suka zalunci kawukansu za su san wacce makoma za su koma zuwa gare ta. Munqalab a larabci yana da bambanci da marje. In an ce marje makoma, munqalab shi ma makoma ne, amma suna da bambanci ta fuskar ma'ana. Da munqalab a larabci ma'anarsa shine ka fito daga ni'ima ka koma azaba, ko ka fito daga azaba ka koma me ni'ima. To ana cewa wannan inqalaba. Amma marje shine min halin ila hal, dama inda ka fito nan ka koma. To shi sa Qur'ani sai ya amfani da munqalab, cewa za a tsamo ku daga wannan jin daɗin da kuke ciki ku koma cikin azabar Allah. Allah ya kare mu ya tsare mu. حدثنا إسحاق قال أخبرنا علي بن حسين قال حدثني أبي أن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس. الله يتي عبد الله بن عباس زي فسر wannan ayar, والشعراء يتبعهم الغاوون إلى قوله وأنهم يقولون ما لا يفعلون. فنسخ من ذلك واستثنى فقال. Sai Imam Abdullahi dan Abbas yake cewa fanasakha min zalika. An-naskhu a nan bi ma'anar takhsis, baya nufin nasakh na aya. Abin da yake nufi a nan na nasku shine sai aka keɓance ambato a nan. Ma'ana abin da yake nufi shine wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, wa'annan mawaƙan suna faɗar abin da ba sa aikatawa. To da aka tashi sai aka keɓance wasu mutane, shine fa nasakha min zalika. Da me aka keɓance su a wajen waƙar su? Sai aka ce illal ladzina amanu. Amma waƙar da ake zargi fa banda waƙar waɗanda suka yi imani da Allah. Ina ba ta ambanci wannan. Waƙen su su ba sa ciki. Kaga shine keɓancewar da aka yi kenan, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. An keɓance su saboda su me sun tattara abubuwa da dama kamar haka. Mu lissafa: illal ladzina mi amanu, suna da imani. Na biyu, wa amilis salih, sun yi ayyuka na ƙwarai. Wa zakarullaha me kafiran, suna ambatan Allah, malamai ne ba jahilai ba ne ba. Wantasaru, sannan waƙar su aikin me take yi? Bawa addinin musulunci kariya da ɗaukan fasa zuwa ga addinin musulunci. Irin su Hassan bin Sabit kenan, irin su Abdullahi bin Rawaha, waƙoƙin su addinin yake bawa kariya. To wa'annan su ne wanda suka fita daga wannan ambatan. An gane wannan? Ramuwa suke yi, ba sa cutar da wani da waƙarsu. Kenan duk wani mawaƙi da haka kawai zai ɗauko wani ya ci masa mutunci ko ya ɗauko wani ya aibata shi, ya faɗa cikin waɗanda ake zargi. Kaga yanzu idan zaka ɗauki mawaƙanmu na wannan zamanin da matsala wallahi, sun shiga wa shu'ara da yawansu, saboda mutum haka kawai in ya fita daga fati sai ya tsine ma, ko ba ka ba ne ba? Idan wani ya ɗauko ya bashi kuɗin da ku ku bashi ba, sai kuma ya mai da makaminku wajen tsine muku albarka. Wallahi su Allah yake nufi da washu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna. Amma ni fa ban san waye ba, ban san kuma su waye ba.
A amma dai akramakum Allah, lafiya ka kala kuwa. An fahimta ko? To kuma amfanin faɗar wannan shine ba muna yin faɗa da kowane mawaƙi ba ne ba. Fatan shine idan ya ji wannan karatun ya fahimta, Allah ya sa ya gyara. Saboda musulmi da ɗan uwanka. Ku gane wannan da'awar ba fata nufin yaƙar wani ko faɗa da wani ko cin zarafin wani, ba ta nufin haka. Abin da take nufi, idan an zo an yi karatu, Allah ya datar da mutum ya gane kuskuren da yake ciki ya gyara. Mu ma a cikin karatun ai ana muna faɗar abin da halinmu ne mara kyau, me ya kamata mu gyarawa. An gane wannan? To da haka kar ka dinga kallon a mutane ka musu hukuncin cewa kamar hukuncin ni da kai a hannun mu yake ba, a hannun mu yake ba. Mu dai namu mu karanta mu yi bayani shine fa'ida. Kai kuma mai saurare, Allah ya baka zuciya mai faɗi da in ka ji gaskiya zaka gyara. Kuma dole mu yi misalin da mutum zai gane wannan abin ya shafe shi ko bai shafe shi ba, amma ba za mu ambaci suna ba. Amma duk mawaƙin da ya gane wannan, aikinsa shine ya ɗaukowa ne ya sa a gaba ya ci mai mutunci babu hujja. Kai ko da hujja, ma dama ba musulunci kake ba wa kariya ba, ka sa shi a gaba ka ci mai mutunci. Gobe wani ya zo ya biya ka, ka koma ka ce wannan mutunci, wallahi ka shiga ƙarƙashin wannan ayar. Ka shiga ƙarƙashin wannan ayar. Da haka ba haka ba ne. Yau ka yi yabo, gobe ka cin mutunci, wannan gaskiya ba tsarin Allah ba ne ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ma'anonin wannan kalmar, illal ladzina amanu wa amilus salihat, ay min ash-shu'ara'i, sai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, su ne daga cikin mawaka. Wa zakarullaha kathira, ay lam yashghalhum ash-shi'ru, shi'ir ya kamata ya zama an dhikr, su ne waɗanda waƙarsu bata shagaltar da su daga ambatan Allah ba. Wa qad akhraja Ibnu Abi Shaybata wa Abdullah ibn Humayd an Abi Hasan Salim al-Barrad qala lamma nazala ash-shu'ara al-aya kenan, lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, ja Abdullah bin Rawaha wa Ka'ab bin Malik wa Hassan bin Thabit, wannan su ne manyan mawaƙan manzon Allah guda uku da babu irinsu. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hum jami'an shu'ara, dukkanin su mawaƙa ne, wa hum yabkuna, suka zo suna kuka a gaban Annabi. Faqalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, laqad anzalallahu hadhihi al-aya, Allah ya saukar da wannan ayar, wa huwa ya'lamu anna shu'ara'u, kuma Allah ya san cewa mu mawaƙa ne. A halakna, ga ya mana yanzu mun halaka ya ma'aikin Allah. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan ayar ta ƙasa. Sai Allah ya ce, illal ladina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha ne kasiran wantasaru min ba'di ma zulimu. Sai Allah ya cire istisna'i, yayi naskin wa'annan daga cikin wannan waƙar. Ina fata an fahimci wannan. Wal asr innal insana lafi khusr. Kaga ƙarshe da iya nan aka tsaya, kaga gaba ɗaya mu sai mun ɗunguma mun tafi wajen Annabi, inda a ce lokacin yana raye ne, mu je muna kuka mu ce to Allah ya ce dukkanin ɗan adam a cikin asara yake. To amma me maganin? Wal asr innal insana lafi khusr, sai Allah ya ce me? Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaga kenan duk wanda yayi imani, yayi wannan, yayi wannan, baya cikin innal insana lafi khusr. Ina fata an fahimci wannan. Fawailul lil musallin, sai aka ce ai wuta duk ta tabbata ne ga masu yin sallah. In aka tsaya iya nan da matsala ko babu? Da akwai kura ba ai kankanuwa ba. Ina ba ta fahimci wannan. Amma sai Allah ya ce mai a gaba, alladhina hum an salatihim sahum, alladhina hum yura'una wa yamna'una ma'un, kaji laifin su. Ina ba ta fahimci wannan. To shi ma haka ne, washu'ara yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, to wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. To daga nan sai Allah ya ce a'a, ba haka ba ne, ku kwantar da hankalinku. Illal ladzina amanu, sai wanda suka yi mai imani, wa amilus salihati wa zakarullaha, yawa shine wa zakarullaha kaseeran. Wannan da suka zo suna kuka, Annabi ya karanta musu wannan ayar, fada'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatala alaihim, sai Annabi ya kira su sai karanta musu ci gaban ayar. Da ya karanta musu ci gaban ayar sai suka samu nutsuwa. Kaga ba sa cikin wa shu'ara'u yattabi'umul ghawun. Menene yattabi'umul ghawatun nas?
Masu bin wa'annan mawaƙan zaka ga gawatun nas, ruɗaɗɗun mutane ne, batattu, wa maradatu shayatin, da kangararrun aljanu, wa usatil jin, da kuma masu saɓan Allah daga cikin aljanu. Wa yarawna shi'rahum, suna kuma bin waƙoƙinsu, li'anna al-ghawiya la yatba'u illa ghawiyan mithlahu, domin batacce ba mai bin sa sai batacce dan uwansa. Shi yasa ma Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Qala Ali bin Talha, ya faɗa daga Abdullahi dan Abbas, ya ce fi kulli lagwin yakhudun, duk wani abu na wargi na wasa nan suke kutsa kai. Wa qala Ibn Abbas fi kulli fannin min al-kalam, kowane fanni na magana suna kutsawa, batsa ce, zagi ne, cin mutunci ne, habaici ne, zaka ga sun kutsa sun bata mutane. Duk wanda waƙarsa ta ƙunshi wannan shi ake nufi. Wa kaza qala Mujahid wa ghayruhu, kuma haka Mujahid da wasu daga cikin malamai suka faɗa. Qala al-Hasan, ana nufin Albasari, yake cewa qad wallahi ra'ayna awdiyatuhum allati yahimuna fiha, ya ce mun ga guraben da suka zauna suke yin irin wannan waƙan, marratan fi shamatati fulan, ya ce wani lokacin sai kaga sun zagi wani, wa marratan fi madihati fulan, wani lokaci kuma su yabi wani. Haka waƙar su take, wata rana su zagi wani, wata rana su yi mai su zagi. Za ta iya yiwa yau su zage ka, gobe ma su dawo kuma su yabe ka, kuma jibi su kuma komawa su yi mai su zage ka. To su ake nufi. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan tafsirin daga wa kenan? Imam Al-Hasan Al-Basri. Qala Qatada, Qatada ya ce ash-sha'iru yamdahu qauman bi batil, shine mawaƙin da yamdahu qauman bi batil, zai yabi wasu mutane amma akan ƙarya da bata da rashin gaskiya, ya ƙi musu adalci. Wa yadhummu qauman bi batil, ya kuma zargi wasu, a'a, yamdahu, zai yabi wasu mutane akan bata kawai dan abin da suka bashi na duniya, ba akan gaskiya ba, kuma ya san wannan mutanen ma ƙarshen ta cutar da al'umma za su, amma zai yabe su akan bata, akan ƙarya. Da yawa akwai mawaƙan da sun san wasu ɗan siyasan ba mutanen kirki ba ne, amma za su yi musu waƙa su yaba musu akan haka, su kuma yi tallan su akan haka, dan kawai su gaigaji su samu wata buƙatar su ta rayuwa. Sai aka ce wa yadhummu qauman bi batil, kuma sukan zargan wasu mutane akan ƙarya da bata, wanda ba su da gaskiya akan wannan mutanen, sun san mutanen kirki ne, amma za su iya yin waƙa su ɓata su ci musu mutunci dan dai buƙatar su kawai ta biya. Kun gane tafsirin magabata ba nake faɗa yanzu, ba nawa ba ne ba. Ga ka kula gido ne, baka yadda ba ne a. Qawluhu ta'ala wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Qala Ali bin Talha, suna faɗar abin da ba sa aikatawa, daga Abdullahi dan Abbas. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce aktharu qawlihim yakdhibuna fihi, mafiya yawan zancen waɗannan mawaƙan ƙarya suke yi a cikin wannan waƙar. Shine ma'anar allazi qalahu Ibnu Abbas wa huwa fi nafsi al-amr, ya ce shine abin da Abdullahi ya faɗa a ƙarƙashin wannan al'amarin, cewa ash-shu'ara'u yatahayyahuna yatahayyaju yatabahajuna bi aqwalin wa af'al, suna yin girman kai da alfahari a wasu maganganun nasu da ayyukansu, lam tasdur minhum wala anhum, wa yatakassaruna bima laysa lahum, za su yawaita faɗar abin da ba su da shi, su yi ƙazafinsa, su yi ƙagensa, su yi ƙarya. Allah ya kare mu ya tsare mu. To abin da muka faɗa daidai saboda lokaci, Allah ya karɓa mana. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Insha Allah ta'ala wani satin za mu tashi babun man qala inna minal bayani la sihira, cewa a cikin wani nau'i na zance akwai sihiri, abin da zai ɗauke.